Wannan abin takaici ne babba gaskiya. In kai la'akari da yadda abin ya faru, wannan abu ba shi bane karo na farko a arewacin Najeriya. Ya faru a jihohi da dama kamar jiha irin ta Maiduguri, Yobe da Kaduna ita kanta, kafin aka zo na wannan na Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna.
Gaskiyar magana, wannan maganan ka ce tsautsayi ne ko kuskure ne, wannan kwata-kwata ma bai kamata a kawo shi ba. Dan abin da ake kira tsautsayi, abin da ya faru na farkon tsautsayi ne, to ba zai zama an ƙara maimaita wani ba.
Domin wannan fa ba shi bane kaɗai na farko da ake cewa kuskure. An taɓa yi a Maiduguri, an yi a Katsina, an yi a Zamfara, an yi a Yobe, yanzu ma ga Kaduna. Amma za a kullum ana faɗa mana cewa kuskure ne, akasi ne.
Su sun ce kuskure ne, amma kuma ka san al'amura irin na gwamnatin, abubuwa yadda suke, ko ba gaskiya, akan maganar tsaro ne da ya kawo, ba wani abu ba. Inda tsaro, wannan abun ba zai iya faruwa hakan nan ba.
Regardless of religion, whether Christian ko Musulmi, ba wanda zai ce ya ji daɗin wannan abu, saboda zai iya faruwa ga koma wane ne.
Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da na ƙananan hukumomi su ɗauki mataki kamar yadda doka ta ce game da waɗanda sun kai wannan aiki, aikin aika-aika za mu cewa.
Amma mu abin da za mu yi a wannan shiri shine za mu fara ne da yin ta'aziyya ga su al'ummar ƙauyen Tudun Biri da jama'ar ƙaramar hukumar Igabi gaba ɗaya da kuma gwamnati da al'ummar jihar Kaduna da inda wannan abin ya faru gaba ɗaya.
Malam Jafar, kana ganin irin wannan fitowar da aka yi tun daga farko aka soma nuna ɓacin rai ya yi daidai game da wani al'amari na wannan kuskure na harin bom?
Ku ci gaba da turo mana saƙonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing.